Jami'anmu sun yi nasarar damƙe wasu matasa guda biyu wanda wato muka yi nasarar kama su, sun yi ƙoƙarin sun jeho wato tabar wiwi da kuma ƙwayoyi ga suka bawa suke so su bawa waɗanda aka kai su kotu. Suna na CSC Musbahu Ƙofar Nasara, kakakin jihar gyara harshen jihar Kano. So alhamdulillah, wato yana daga cikin wato ƙa'idar aikinmu shine hana shiga da kuma hana dukkanin wani abu da zai kasance ya cutar da waɗanda suke cikin gidaje da gyaran hali, walau wanda suke cikin gidan, walau kuma wanda muka ɗauko su muka kawo su kotu. So a yau alhamdulillah jami'anmu sun yi nasarar damƙe wasu matasa guda biyu wanda wato muka yi nasarar kama su, sun yi ƙoƙarin sun jeho wato tabar wiwi da kuma ƙwayoyi ga suka bawa suke so su bawa waɗanda aka kai su kotu. Wannan wato ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Shi yasa kullum mukan yi magana, mukan ja hankalin al'umma da su zamto wato masu yi wa yaransu gargaɗi ga cewa wato su dinga bin dukkanin abin da doka ta ce. Kuskure ne mutumin da yake fuskantar shari'a ko mutumin da yake gidan ajiya da gyaran hali yake fuskantar shari'a ko an yanke masa hukunci, wato ka kawo kayan laifi ka bashi. Gidaje da gyaran hali gida ne wanda ake gyara tarbiyya, ake gyara ɗabi'a na duk mutumin da ya samu kansa. Wanda yana daga cikin ƙa'idar aikinmu, ko mutum sha yake yi, idan ya samu kansa gidaje da gyaran hali ba zai samu wannan kayan maye ba. Amma za ka samu yanzu an samu matasa wanda kwanan nan ma muka wolin wasu mata da muka yi nasarar kama guda biyu, wanda su ma sun yi ƙoƙarin shigar da irin wannan kayan maye ga wanda suka samu kansu a irin wannan gida namu. To haka zalika yanzu ma gashi Allah ya taimaka jami'anmu sun yi nasarar damƙe wato wayannan matasa guda biyu wanda suka yi ƙoƙarin wato ka ba da wannan kayan maye ga su wanda suka samu kansu an kai su kotu domin fuskantar shari'a. So kira ga hukumar mu take yi ga al'umma cewa duk mutumin da ba za ta yi sake ba kuma ba za ta bar duk mutumin da ya nemi ya karya dokar ƙasa ta irin kawo irin wannan miyagun kaya ba. Haka zalika hukumar mu a ƙarƙashin controller na jihar Kano Ado Inuwa ya ba da umarni sashi na shari'a namu a legal unit da kuma sashi na intelligent wato sun tattara da abin da aka kama ga baki ɗaya, mun mika wayannan matasa zuwa hukumar sha da fatocin miyagun ƙwayoyi domin wato su faɗaɗa bincike a kansu. Kuma yana daga cikin sabuwar dokar mu da muke da ita, wato Correctional Service Act 2019, duk mutumin da aka kama shi da ƙoƙarin bawa wanda ya samu kansa a gidaje da gyaran hali kayan maye, walau dukkanin wani kaya da zai iya gusar da hankalinsa, wato shine wato wanda ƙarƙashin wato sashi na 29 cewar wannan mutumin za a iya gabatar da shi a kotu ya fuskanci hukunci na wato ɗaurin shekara guda ko kuma a tara ta naira miliyan 1. So wannan yana daga cikin sabuwar dokar da muke da ita. Saboda haka hukuma ba za ta yi sake ba, ba za ta bari ba. Duk mutumin da ta kama za ta miƙa shi ga wato ɓangaren da abin da ya shafa domin ya girbi abin da ya aikata na ɓata wa'inda suka samu kansu a gidaje da gyaran hali da kuma wato ɓata wato aikin ita wannan hukuma tamu. Hukuma ba za ta bari ba, ba za ta ƙyale ba. A shirye take gurin gurfanar da duk mutumin da ta kama da irin wannan laifi.